Mai sauraron gidan rediyon tarayya Jewel FM Gombe, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci da sake kasancewa mu tare da ku a cikin shirin Mumbarin Mata, wanda Sheikh Adamu Muhammad Dokoro yake shigowa domin isar da saƙon Allah Tabaraka Ta'ala zuwa ga al'umma. Kamar yadda aka saba, shiri ne wanda ya shafi musamman zamantakewa ta aure. Mu ɗauko domin malam ya mana darasi bisa koyewa ta addinin Islama. Daga bisani mu buɗe layukan waya da mai sauraro zai shigo domin yin tambaya ko neman ƙarin bayani dangane da wasu batutuwa da suka shige muku duhu a zamantakewa ta aure da kuma rayuwar iyali. Da farko muna wa malam sallama irin ta wato irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Nura Musa ne muke fatan kasancewa ta da mai sauraron a cikin wannan shiri a madadin shugaban tashar rediyon tarayya Jewel FM, Dr. Garba Ubale Ɗanbatta. Kamar yadda aka saba, mukan ɗauko maudu'in da malam zai mana darasi a kai, kuma cikin yardar Allah a wancan mako da ya gabata malam ya fara mana darasin, muka sami matsala ta ɗauke wutan lantarki. Kamar yadda aka san, babban matsala ce da ke damun ƙasar nan a halin yanzu. Kuma insha Allah za mu ɗora akan wannan darasi wadda malam ya fara mana darasi dangane da matsananciyar gaba da kuma rashin fahimta da take faruwa tsakanin musamman ma'aurata da kuma sauran iyali ko kuma 'yan uwa na ɓangaren mata da kuma ɓangare namiji. Za ka ga ana yawan fuskantar matsananciyar gaba da makamancin irin haka. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya mu shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halitta mu ne da mu musulmai, kuma ya ba mu wannan dama domin gabatar da wannan shiri din. Babu shakka maganar gaba a tsakanin 'yan uwa ko a tsakanin miji da mata ko kuma a tsakanin 'yan uwar mata da 'yan uwan miji, ko kuma abin da ya shafi tsakanin 'yan uwar mata ɗin da ita 'yan uwan abinan mijin. Wasu abubuwa ne waɗanda galibi suna faruwa, wani lokacin ma ba su da tushe ballantana makama, ba su da ma asali. Wato al'umma ce da muke rayuwa a cikinta, wata irin al'umma wanda ba ta kallon Allah da manzonsa, ballantana ta saka ma'aunin abubuwanta a kan manzon da ma'aunin da manzon ya zo da shi. Abubuwa ne waɗanda kawai ake gina su wani lokaci a bisa zato da mummunan zato da ake gina su da kuma tunanin da baya iya abin nan. Yanzu misali za ka ga mutum yana zaune da matar shi lafiya, kawai sai ‘yan uwa su tashi su ce ai matan nan ta mallake shi. To ta mallake shi kamar yaya? Shi bai zo ya ce muku ga abin da matan nan take masa na muni ba, amma kuma duk da haka kuna yin hukunci. Wani lokacin uwar miji ta shiga, wani lokaci ƙannen miji su shiga, wani lokaci yayun miji su shiga, wani lokacin ita kanta matar yayunta suke shiga saboda hasada don sun ga ta ci gaba, ko kuma duk wani alheri da zai same ta ba sa so. Saboda haka daga ɓangaren ta sai a samu wasu suna mata hasada, daga ɓangaren ka sai a samu wasu suna musu hasada, musamman idan Allah ya yi ka mai kyauta, ita kuma Allah ya yi ta mai biyayya. To shikenan sai ya zama duk abin da za ka mata, to sai a zauna a yi mitin a cikin familin ku a ce ai matar wane ta mallake shi, saboda haka yanzu ta ina za mu shiga? To munafukai za su fara shigowa ta wannan ɓangaren, za su shigo su fara nasu abubuwa ɗin. Wani daga nan ya ƙaurace mata, wata daga nan ta ƙaurace mata, wata daga nan su ce su ba za ma su je gidan wane ba, saboda kawai Mijin yana zaune da matan lafiya, don haka kawai ba su yadda ba, sai a haddasa gaba.
Da matan lafiya.
Kama Nura, akan irin wannan ina za a yi ma maganar tukunna wai a yi zumunci? Ai ba zai yiwu ba, saboda suna mata hasada, suna maka hasada.
Ba zai yiwu ƙwarai.
Kuma a yau ina gaya maka, duk mutumin da yake zaune da matarsa baya kaiwa complain, baya zaginta a wajen 'yan uwansa, baya ɓata ta, haka kawai ana zaune, to galibi za ka samu ba za su yarda da wannan ba. Kaga uwa ta shiga, kaga ƙaninka ya shiga, kaga ƙanuwarka ta shiga, kaga yan uwanka ya shiga, kaga yarka ma ta shiga, ana ta hasada, ana ta mugunta. Alhali sun kasa gane cewa wannan matar fa ta bar babanta ta zo gurin wannan mutumin, ta bar uwarta ta zo wajen wannan mutumin, ita ta bar yayunta ta zo cikin ku ta zauna, ta bar ƙannenta ta zo cikin ku ta zauna, ta kawo kanta ta ce tana ƙaunarsa, tana son sa, amma babu laifin iya babu na baba. Sai kaga kuma an sa mata tsana.
An sa mata tsana.
Irin waɗannan abubuwa suna nan suna ta faruwa. Shi yasa wani lokacin za ka ga ko bayan mutuwa, wataƙila idan Allah ya jarrabci matar, mijin ya riga ta mutuwa, to sai ka ga hatta gado an hana ta, hatta ‘ya'yanta an watsa su, hatta abin da yake yi, duk mutuncin da ta yi masa na rufin asiri, wanda za ka ga yana jinya fa, ƙanuwarka ba za ta iya share ma kashi ba, ƙanuwarka ba za ta iya ma wanka ba, ƙaninka ba zai iya ma ba, matakkan ne dai da suke zagin ita ne in kai amai, in ciwon naka na amai ne za ta wanke ma, ita ne za ta ɗaga ka zuwa banɗaki, ita ne za ta gyara maka wurin kwanciya, ita ne za ta maka duk wasu abubuwa.
Sosai.
Amma na rantse da Allah Nura, saboda rashin mutunci, saboda zaluncin wannan al'umma, da al'umma ce azzaluma a mafi rinjayen lokaci, wallahi sai su haɗe mata baki duk wannan jinyar da ta yi, in ya mutu wallahi sai su zo su tada fitina,
Su cinye gadon.
su hana ta ma gado, su hana kuma 'ya'yanta. Azzalumai ne a fili, kuma malam suna nan suna ta yi irin waɗannan abubuwa, suna nan. Mu kullum da yake cikin rigingimu muke muna ganin irin waɗannan abubuwa. Saboda haka sai ka gama wato daga ƙarshe ma an fitar da ita a gidan, ko kuma ma a ƙira gadon, ko kuma ma dai wani abu wadda zai taso, wai kuma duk dan ta aure ka, ta ba da kanka ta ji daɗi, ta kwanta da kai ka ji daɗi, ta gyara maka ka, ta dafa abinci, ta yi hidima, ta haifa maka ‘ya'ya, wataƙila tana da hannu ma wajen samun arzikinka. Amma wallahi duk da haka waɗannan ‘yan uwan za su shigo, su zo su shiga ciki, su ta gabar da ba ita kenan ba. Laifinta kawai tana kyautata wa mijin, kansu ya haɗu da mijin, ba a jin rigimar da suke ciki. Wannan shine kawai laifinta. So waɗannan muna kira, akwai wasu abubuwa da za su iya faruwa idan irin wannan ya faru daga tsakanin dangin matar da kuma tsakanin danginka. Akwai abin da zai biyo baya. Wasu malamai sun ce akwai abubuwa kamar guda 7 da za su biyo baya. Don babu dalilin gaba, babu dalilin ƙiyayya, tunda ta so ka, ta aure ka, ta zo ta zauna da kai da daɗinka da babunka da komai.
Da ba.
Akwai wata da muka taɓa yin problem ɗinta ko kes ɗinta, wasu mutane suka kawo bayan mijin ya rasu. Wallahi Malam Nura, tana gaya mu cewa wato ya mutu ya bar ɗan jarinsa ko miliyan 13 ne, da kuma gidansa da 'ya'yansa ko guda 3 ne. Wataƙila yanzu suna ji ne. Kawai 'yan uwa da suke jin haushin matar. Ina so in ba da misali ne don mutane su sani yana afkuwa ne, mu muna sane da irin waɗannan abubuwa. Wansa ya zo ya zazzare mata idanu a gida, ya ce sai ta ba da makullin ɗakinsa, ta kuma ba da makullin gida da takardun gida. Wallahi haka suka yi, kuma ya je ya shirya da wani mutum azzalumi wanda yake aiki a kotu.
Na'am.
Ya shirya da shi, Suka shirya takarda, suka yi komai akan cewa gashi kuɗin za a ba da shi. Suka zo suka yi wani rubutun ƙarya. Kuɗinsa miliyan 13 nan ya ɗebe a akawun. Kuma suka ce an raba gado, na ce a kawo takardar raban gadon mu gani. Da aka kawo, na ga kawai wani surkulle aka yi. Babu wannan labarin malam. Shi ya tashi ma ya bar garin nan, kuma 'ya'yansa guda biyu ana bin su 40,000 kuɗin makaranta. 'Ya'yan marigayi.
‘Ya'yan marigayi.
To akan wannan kuɗin makarantar aka kori 'ya'yan. Wannan shine ya tada rigimar ma uwar ta shiga damuwan da ba za ta iya zama ba. Har aka zo da maganar gona. Muka yi bincike muka samu. To mu ma sai da muka haɗa da hukuma aka kamo ƙani, ai aka kamo wan.
Yayan.
Ya ma tafi ya je ya share fili kawai ya a wani gari ba ma a nan ba.
Da kuɗaɗen.
Wallahi malam ya fitar da ita kuma daga gidan. Haka malam aka yi irin waɗannan al'amura. Da ƙarshe aka zo aka samu ashe shiryawa suka yi. Kuma abin takaici da zai baka mamaki shine wan ƙanin yana raye baya zuwa magunsa. Ko magana ba sa yi.
Sai da ya rasu sannan.
Sai da ya rasu sannan ya zo ya nuna cewa shi ɗan uwansa ne. Saboda gabar da yake. Gidansa ma baya zuwa. Amma wallahi ya cinye, ya tafi da wannan kuɗin. Aka je aka samu Allah ya sa ya ci ko miliyan 4 ne saura 9.
Saura 9. An yi sa'a da ya ɗan rage.
To shine IE. To shine aka zo aka yi wannan. Saboda haka irin wannan al'amarin yana nan yana faruwa a cikin al'umma. To ka gaya mun ta yadda za a yi yanzu dangin wannan matar su kalli wannan dangin da mutunci. Ba gaba ta faru ba?
Sosai ma kuwa.
To ga abubuwan nan kamar haka da suke cewa za su faru. Abu na farko shine idan aka samu irin wannan sababin fil wuqu'i fil iftira'i wal buhtani ala nas. Malamai suka ce idan an samu irin wannan to zai sabbaba afkawa cikin ƙirƙiro ƙarya. Kaga shi ma wannan ɗin ai ƙarya ya ƙirƙiro. Wal buhtan da kuma ƙiran ƙarya, wani lokacin har da ƙazafi. Sai a yi wa matarka ƙazafi. A ce ta masa ta sihirce shi. Ƙazafi ne. Shi ya san me yake zaune da ita, a mata ƙazafi. A ƙirƙiro wata ƙarya a kuma ɗora mata. A ce ai ita ne take sa shi kaza, ita ne take ita ta hana shi kaza, ita ne ta shanye shi kaza da kaza.
Ta shanye.
Mutane suna da irin wannan ba a saka su ba. Wattahamuli alaihim indal khusuma. Kuma za ka samu wani lokacin wato ka samu cewa a rinƙa yin tarurruka na tada husuma a gidan. Sai ‘yan uwa su zauna su ƙulla wani mitin su tada husuma, sai su duro mata kawai.
Su zo.
Su zo ana musu basun da zuwa ma ba za su yi magana ba, wai su ‘yan uwan miji ne. Wallahi matan tana musu sanda zuwa ko kula ta ba za su yi. Su tada wata husumar da babu ita.
Ba gaira ba dalili.
Malam duk ana yi. To ka gaya mun ta za a yi ‘yan uwan wancan matan su yi zumunci da waɗannan. Wannan abu na farko kenan da malamai suka ce zai faru. Abu na biyu suka ce da zai faru, ya tawalladu anhu al-hiqidu shadid, wato lil mabqut, wato zai haifar da hikidu, shine gaba, kulli a rai.
Gaba.
Zai yi wahala ko ta je gidansu gaishe su misali, za a ga ba za su kula ta ba. In an samu har da uwarsa ta karɓi wannan ƙaryar, uwar mijin ta karɓi ita ma wannan ƙaryar, sai ta zo tana gaishe da uwar mijin, kaga ba za a yi magana ba. Kaga ana tsuke baki, ana zumbura baki, ana gatsine, ana wasu abubuwan da ba su kenan ba, saboda wannan shi ma zai biyo baya. Daga nan wannan matar kasan ta shiga wani hali kuma. Yanzu ƙoƙari ake son an raba ta da mijinta. Na uku, ana samun yatasabbabu fi intishari ba'd al-amrad al-ijtima'iyya al-khatira. Yana samar da yaɗuwar wasu rashin lafiya ko cututtuka da suke iya samun family. Ko ita matar ta kamu da ciwon zuciya, takaici. Ko shi mijin ya kamu da ciwon zuciya, takaici.
Ko danginta su kamu da wani abu na takaici, ko dangin mijin su kamu da wani abu na takaici. Duka wannan yana faruwa. Sannan kuma intisharul isha'at, ƙirƙire-ƙirƙiren ƙarya za su yi ta shiga ciki. Za a yi ta rubuce-rubuce, wasu har Facebook za ka gani. Wata hasud, za a samu hasada mai tsananin gaske. Wata nafusu ghairul Mahmud, da bincike wanda ba a yaba masa. A shari'a ba za ta yi ba mu wannan binciken ba. Ai ta bibiya ko anguwa ta fita, an ce ai mun ganta ta wuce, ai mun ganta ta je kaza, ai mun ganta kaza.
An ganta ta wuce.
Wannan abun duk yana faruwa. Kuma abun takaici a cikin al'ummar da take cewa tana da Annabi Muhammad, wanda duk waɗannan abubuwan ya hana su. Al'ummar da take cewa wai tana alfahari da Annabi Muhammad, annabinta ne, tana alfahari da Alƙur'ani, littafinta ne, tana amfani da alfahari da cewa ita musulma ce, wai a cikinta ake samun wannan munafurci.
Subhanallah.
A cikinta ake samun wannan munafurci. Ake kulle-kulle irin waɗannan abubuwa. Abu na huɗu, sababun fi fuqdanil amni wal aman fil mujtama. Wannan abun yana sabbaba a rasa samun aminci a cikin al'umma. Babu yadda za a samu aminci.
Ba aminci ƙwarai kuwa.
Aminci ba zai taɓa samuwa ba saboda wannan halin da aka ɗauka. Kuma galibinsu wallahi daga mata yake tasowa. Galibinsu. Har sai maza su zo su mara musu baya, dangi sai su shiga ciki, maza ƙannenka ko yayunka duk sai su shiga ciki.
Shiga ciki.
Mugunta iri daban-daban.
Tabbas.
Wasu har sai suka ga suna kaiwa sunan matarka wurin bokaye. Kai karan kanka su nemi kaiwa sunanka wajen bokaye, saboda abin ya zama babu, akwai fuqdanul amni, aminci duka yanzu ya watse.
Ya watse.
Kuma fa dalilin ta aure ka ne, san ka take ta aure ka. Su ba sa ganin cewa ta girmama zurriyarsu,
Ƙwarai kuwa.
ta ɗauki zurriyarku ta aure shi, ta haɗa zurriya da shi, amma ba a ganin wannan mutuncin duka, ba a ganin wannan ƙimar. Saboda haka yanzu ya za a yi mata abin da ba shi kenan ba, kuntata mata.
Ƙuntata mata.
Abu na biyar shine yusabbibu wato tadi'u siqa baina afradil mujtami wa tafarruqi kalimatahu. Abin da yake samarwa shine yana sabbaba tozartar da aminci, domin aminci ya sa babanta ya ɗauke ta ya baka, aminci ya sa ya ɗauke ta ya saka ta a cikin danginka kai miji wannan matar. Aminci ne da ya yarda da kai ya sa ku haɗa zuriya da shi. Yanzu danginka ne da dangin na suka zamanto suna sabbaba waɗannan amincin da aka samu aka kulla auren a kansa yanzu ya watse.
Ta mace. Ya watse.
Kowa yanzu bai yarda da kowa ba. Kuma wattafarruqi kalimatuhum, ba dama har a cikin dangin yanzu idan wani ya ce shi fa bai ga laifinsa ba, wani ya fito yanzu ya ce shi fa bai ga laifin mijin nan ba, to shi ma wallahi sai an saka shi a gaba.
Shi ma sai a ga laifinsa. Ƙwarai kuwa.
Ka gane maganar ko? Shi din ma yanzu da yake goyon bayan, ya da Allah ku rabu da shi. Eh, kuma shikenan, to shi ma yanzu sai an nemi fitar da shi daga cikin dangin.
Ƙwarai kuwa.
To haka al'umma take. Wannan al'ummar duk wannan munafurcin da nake faɗa ana samun ta a cikinta.
Na'am.
Abu na shida, intifa'ul adl fil mujtami'il al-mutabagid wa li hadha qila lil adil. Saboda haka ya zamanto abin da za a samu intifa'ul adl, za a kore adalci. Duk abin da ta yi wannan matar da duk abin da za ka yi ma danginka, za a ce kai ba adalci kake ba, kai azzalumi ne. Ita ma sai an rataya mata zalunci, kuma dangi suke haifar da wannan malam. Danginka ko danginta su za su haifar da wannan abin. A kore adalci a tsakani, a kore duk aminci da yake tsakani, wanda shi adalcin huwa alladhi idza ghadiba lam yudkhilhu ghadabuhu fi batil. Wannan koda kana da fushi in akwai adalci to za ka yi shi. To shi ma sai an yi ƙoƙarin kore wannan abun din ya zamanto cewan kabu babu, ka daina shi gaba ɗaya. Abu na bakwai, malamai suka ce albugudu ya tasabbabu ila su'il khuluq. To wannan ƙiyayyar da wannan gabar da aka sa ta sanadiyar ka aure ta ko.
Ko ta sanadiyar ta aure ka, danginka ko dangin ta, duk ana samu daga ɓangarorin. To wannan zai sabbaba zuwa mummunar ɗabi'a. Mummunar ɗabi'a shine daga nan yana da wahala matar ta yi marmarin zuwa ziyarar danginka domin ga abin da yake faruwa.
Ziyara. Ƙwarai.
Zai yi kuma wahala kai kuma danginka idan matarka ne, dangin matarka ne suka yi maka wannan, zai yi wahala su kuma su yi marmarin zuwa ziyararsu.
Ƙwarai.
To daga wannan babin zumunci zai tsinke, komai da ka sani zai tsinke.
Subhanallah.
Ai jubilatul qulubu ila man ahsana ilaiha. Ita zuciya ana danganta ta ne, tana komawa inda ake kyautata mata. Yanzu nake maka magana a layi na huɗu ko na biyar, za ta zo ko mahaifiyarka ko kanuwarka ko wani abu sai ta daina mata sallama, ko ta ɗaga mata gaisuwa ba za ta karɓa ba.
Sosai.
To ta ya gobe za ta dawo gidan? Ba za ta dawo ba. So waɗannan abubuwa al'ummar musulmi ta ji tsoron Allah. Aure ana yin sa saboda ibada, amma za ka ga wallahi mutane sun sabbaba wannan abun ɗin tsakanin mutum da matarsa, ko tsakaninsa da danginsa, ‘yan uwansa ko ƙannensa ko yayunsa mata, ko ma uwarsa wani lokacin, ko kuma ita uwarta ko yayunta ko ƙannenta maza ko wani abu, dangi su zo su shiga ciki a ɓata komai, ko babu dalili. Wannan kawai baka taɓa kaiwa ƙaranta ba ne akan ta ma kaza, ita ma bata taɓa kaiwa ƙara an miki kaza ba, amma ana samun saɓani. Amma akan wannan kun haɗa kanku za ku rufa ma kanku asiri, sai a ce ko kai ne ka mallake ta ko kuma ita ne ta mallake ka. Shikenan daga nan dangi su shiga tsafe-tsafe, su shiga ƙarerayi, su shiga yaɗa labarbarun da ba su kenan ba. Daga nan har sai sun shiga wuta za su haƙura. Don ba halin 'yan aljanna ba ne wannan. Wannan halin ba na 'yan aljanna ba ne, hali ne na munafukai, hali ne na mahassada, hali ne na 'yan adawa, hali ne na masu shiga jahannama. Domin in baka gyara ba za ka yi ƙoƙarin ɓatawa ba. Wannan kuma yawanci haka yake ta faruwa a cikin wannan. Dan haka sai ya zamanto fa yu'awwilu ila su'il khuluq, sai abin ya juyar da kai, kai karan kanka, ya juyar da matar, ya juyar da dangin, ya juyar da danginta, duk kowa sai ya koma mummunar ɗabi'a. In an haɗu ba sallama, in an haɗu ba gaisawa, babu ziyara, babu halartar juna, ba komai. Kuma duk dalili ta yadda ta ba da kanka ta shigo cikin zuriyar ku, ta yadda da kai ta aure ka, akan wannan ake wannan matsala. Akan wannan ne kar ka daɗa kar ka ƙara. Balle in aka yi rashin sa'a Allah ya fifita ka a cikinsu, to shi kenan hasada ce, asaliyan dama hasada ce. In kuma an rasa ba a fifita ka ba, ce madalla, dama so ake, so ake ta wahala, ta wahala, da haka da kanta za ta gudu.
Da masu aiki
Wannan shi ne. So saboda haka wannan al'umma ta ji tsoron Allah, wallahi ta ji tsoron Allah. Inna rabbaka labil mirsad, ubangijin ka yana nan a madakata, yana jira. Babu abin da za ka yi Allah bai hukunta ka ba, ko ya hukunta ka da abin da baka so, ko ya hukunta ka da abin da kake so. Babu wani dalili da mutane za su ɗauko irin waɗannan munanan abubuwa su zo su saka a ciki. Ba a zage ka ba, ba a hana ka ba, ba a ma rowa ba, ba a ce ma komai ba, amma kai kake haddasa fitina iri daban-daban saboda hasadarka.
Mallam na taɓa ganin irin wannan mahaifiyar mijin ce ta tsani matar.
Allah sauke.
To kuma abin har ya shafi 'yan ƙananan yaranta ma, babbar yarinya ba ta fi shekara 6 zuwa 7 ba, amma har su hatarsa take yi.
Eh, ai abin da na faɗa ne, ai ba wanda ba za a hantara ba.
Su ma yaran har sun fahimta kuma ba ma sa zuwa gidan nata.
A'a, da kai da matarka ma tukunna sai an hantare ka, ballanta na 'ya'yanka duka. Ai da gaske suke, babu addini a cikin al'amarin rayuwarmu. Suna ne kawai musulman, wallahi mafiya rinjayen mu suna ne kawai ana musulunci. Wallahi an ɗauka kawai wannan sallar ita ce. Kuma shi kuma annabi cewa bu'istu ana li utimmima makarimal akhlaq, ni an aiko ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u. Kamar ma ba an aiko ni ne in sa mutane sallah ba tukunna. Kyawawan ɗabi'un nan su ne aka yi watsi da su. Yawo ake da gulma, a shiga wancan gidan, a shiga wancan, a shiga wane ne, a ce kaza, a ce kaza. Baka fa gayyaci mutum ba, amma yana magana akan matarka.
Ƙwarai.
Baka gayyaci mutum ba, yana magana akan ƴaƴanka. Baka gayyaci mutum ba, yana magana akan mahaifiyarka. Baka gayyaci mutum ba, yana magana akan babanka. Baka gayyaci mutum ba, yana magana akan kasuwancinka. Baka gayyaci bai da zunubi, bai da lada, baya iya rubuta komai, amma ya maka hukuncin ƴan wuta tun baka mutu ba.
Ƙwarai.
Tun baka mutu ba malam ake maka hukuncin kai ɗan wuta.
Wanda wace irin al'umma ce? Saboda rashin kyawun ɗabi'unta da hasada da mugunta da ƙeta da take da shi, baka sa kowa ba, kana zaune salin alin kawai da kai da iyalinka, amma an shiga ciki ana ta magana, ba wanda ya saka su, dan neman zunubi, dan neman sai sun shiga wuta. So da irin waɗannan ɗabi'u, mutane sun zama mahassada kawai, zama maƙiya. Haka kawai duk inda aka ga ci gaban ka sai an shiga an yi magana, duk inda kuma aka kalli kuskuren ka sai an fito an yi magana. Haka matar ita ma bibiyar ake kawai, bibiya ake, ana ta bibiyan gidanka, kai baka ma sani ba kana zaune. So wai wannan al'ummar ita ce mai addinin musulunci? Wannan al'ummar da irin wannan halin zance ne ake. Yadda Allah ya faɗa shi ne ya ce wa badalahum ma lam yakunu yahtasibun. Za a mutu a dawo gona, in ji Allah. In an dawo kuma zai bayyana abinda duk ba sa tsammani shi zai bayyana. Wallahi wani sai ya je lahira ya gane kawai yadda ya ci naman mutane, ya ɓata su, ya musu abin nan, kawai duk sallolinsu wallahi zai za su ƙare, ba zai iya ma biyan cin mutuncin mutane da ya ba, da ƙarerayi, da zuwa ya zauna a can ya gulma, ya zauna ya can a yi gulma, ya zauna ya can a zagi wancan, a zauna a ɓata wancan, a zauna a ɓata wancan. Sallar ma da yake da ita ba za ta iya biyan abin da ya ba. Daga ƙarshe manzon Allah ya ce ɗebo zunubin waɗanda ya ɓata za a yi a zuba masa, sun maɗuri hafin nari, sannan a jefa shi cikin wutar jahannama. Ka yi rayuwar banza, ka gama ka tafi, ka zama muflis, ba abin da za ka iya amfanuwa da shi saboda gulma. Da sassafe mutum ya fita yana gulma, ka je can ka tsuguna gulma, ka je can ka yi wa, ka haɗa can, ka haɗa can. Wasu hadisan da ban tabbatar da ingancinsu ba, wadda zai zo ya haddasa mutuwar aure daidai da kalma, daidai da kalma. Wasu hadisan suna nuna ya barranta daga cikin hukuncin Allah, sai dai a kai shi wuta. Amma yanzu gashi abin da ake ta kenan, a shiga tsakanin mata da miji ba wanda ya saka, ba su gayyato ka ba, ka yi ta gulma a kansu, a ai kaza da kaza. Ita fa masu wannan zaka samu tana da wannan mijinta ba wanda ya je ce komai, amma ta shiga mijin auren wancan, ta shiga auren wancan, ta shiga gidan wancan, ta shiga wancan, yayunta da kanne da wane ne, maza da mata yanzu duk an shiga wannan abubuwan. Wannan shine abin da ake ta yi. Allah ya sauke.
Amin ya Allah. Mai sauraro, shirin Mumbarin Mata kuke sauraro daga gidan rediyon tarayya Jewar FM mai yaɗa shirye-shirye akan mita 300.5 zangon FM, inda muke tare da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, inda yake wato ilmantar da mu a bisa ga koyarwa ta addinin Musulunci. Mai sauraro, a wannan lokaci za ku shigo a lambobin wayar da za mu ambata. Layin maza 09030050607, yayin da mata za su shigo a lambar 09029330327. Sai dai muna fatan dukkanin wanda zai shigo cikin wannan shiri ko kuma za ta shigo cikin wannan shiri za a mai da hankali ne musamman akan darasin da malam ya mana a wannan rana, ko kuma wasu batutuwa dai da suka shafi zamantakewa ko kuma mu'amala ta aure. Masu sauran tambayoyi da fatan za su yi haƙuri, shirin ya mai da hankali ne a musamman ɓangare na zamantakewa ta auratayya kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Ina magana da Sa'adatu daga Ingiza.
To Malama Sa'adatu.
Muna godiya, Allah ya sa saboda irin wayar mana aiki.
Na'am.
Allah ya mai malam gida lafiya.
Amin.
Muna godiya.
Amin ya Allah, muna godiya sosai. Na'am. To muna godiya da fatan alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da warhaka.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Hamza Ismail ne daga nan karamar hukumar Afu.
Na'am, akwai tambaya ko ƙarin haske musamman a darasin da malam ya mana?
Eh, gaskiya dai malam yana wayar mana da kai sosai gaskiya, sai dai mu ce Allah saka, Allah ƙara wa ilimi albarka.
Amin.
Amin, muna godiya.
Allah ne da malam gida lafiya, Allah ya taimake ku gaba ki ɗaya ma'aikatan
Amin.
Mun gode kuma Allah ya taimake ku, muna muku fatan alheri.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Magana ne da Hauwa'u daga shekarar Fari.
To Malama Hauwa'u, ga mu tare da malama, akwai tambaya?
A da ba na muku fatan alkhairi, Allah ya mai da malam gida lafiya.
To muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Muna godiya. Assalamu alaikum. Kaɗan kashe rediyonka. To muna fatan Allah labe mu za a kashe akwatin rediyo sabida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Hafsat ce daga
To sai dai layinki yana ɗan yin rawa. Kika ce ya sunan?
Hafsat ne daga BCJ.
Daga BCJ Hafsat, ga mu tare da malam.
To ina kuma malam fatan alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya.
To muna godiya.
Amin ya Allah, muna godiya da fatan alkhairin ki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah Bakar.
To muna ga kaman baka tare da mu yadda ya kamata. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kana magana da Usman Kuya daga nan guda ne, karamar hukumar guda jihar Yobe.
Na'am.
Gaskiya malam muna amfana da darasin da yake mana a kullum. Na shafi shekaru ina son mai fatan alheri, Allah bai samu damar na ci wace yau.
To masha
Fata Allah ƙara rayuwa albarka.
Allah sarki.
Amin ya Allah.
Amin, mu ma muna muku addu'a Allah shi albarka. Eh, na gode.
To madalla, muna godiya. Assalamu alaikum. Layin da za ku shigo 09030050607 layin maza, layin mata 09029330327. Sai dai ɗan kiran da za mu yi kaɗan shine muna fatan wanda suke saƙonnin fatan alkhairin nan don Allah in sun yi mana daga inda suke, muna da kyakkyawan yaƙinin Allah da Ubangiji zai karɓa. A yi haƙuri a ba waɗanda suke da tambayoyi dama su shigo domin su yi tambaya ko kuma neman ƙarin bayani. Ka yi mana fatan alkhairi daga inda kake, insha Allah muna kyakkyawan yaƙinin Allah zai karɓa. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Aisha Aliyu ne daga Tudun da Fulani.
To Malama Aisha, ga mu tare da malam.
Ina masa fatan alkhairi.
Na'am, malam yana godiya.
Ina da tambaya ne akan zamantakewa.
To.
Na'am.
Kamar akan abokiyar zama ne
Na'am.
kamar a koda yaushe idan kana mata magana ko ka gaishe ta ko ka gaishe ta ba za ta amsa.
Na'am.
To kayi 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 har abin ya fara ƙone. To yanzu kai ma ka zama idan ka fito ka ganta ba ka gaishe ta. To menene hukuncin
Na'am.
yaya kike?
Na'am.
Tunda kullum kayi kayi har ka haɗa da malamai, ka haɗa da iyaye, ka haɗa da miji da ɗan uwa da ɗan uwanta akan ta gyara saboda yanayin zama. To ita ta ƙi. To idan kai ma ka fito ka ganta kawai sai kai ma ka fito ka ganta. Yanzu gaisuwa ma.
Assalamu. Na'am. To malam zai jan hankali a kan insha Allah. Na'am. Malam.
To na farko dai su sani cewa zaman duniya da ake ta yi za a rabu, ko ana so ko ba a so za a rabu.
Tabbas.
Duk yadda kawai shi mutum baka masa magana, wata rana za ka neme shi ka rasa.
Ƙwarai kuwa.
To amma idan ka neme shi ka rasa, ta yaya aka rabu? Yi ba a suna alama matu, za a tashe ku dai akan abin da kuka mutu.
Na'am.
Wannan shine babban hatsarin da ake jin tsoro. Sannan manzo Allah ya ce idan mutum biyu za su gamu da juna kuma ba za su yi magana ba, suna bijirewa, to kusan dukkan ibadunsu ba a karɓa ba.
Subhanallah.
Saboda hadisin manzo Allah ya tabbatar da cewa ranar Litinin da ranar Alhamis ana kaiwa fayil ɗin mutane zuwa wajen Ubangiji. Wannan fayil ɗin da ake kaiwa wajen Ubangiji yakan ware fayil ɗin mutane guda biyu baya karɓan aikinsu. Mutum biyun nan kuma su ne ya faɗi sifa ne, ya ce shi ne in wannan ya gani, in wannan ya gamu da wannan sai ya kawar da kai, wannan ma in ya gamu da ɗan uwansa sai ya kawar da kai. Mala'iku sun tambayi manzo Allah, ai sun tambayi Allah suka ce ya Allah, wannan fayil ɗin an ajiye shi ba a duba ba, kuma ga salloli, ga azumi, ga zakka, ga waye duk a ciki ba a duba su ba.
Na'am.
Ya ce akhirhuma. Allah ya ce musu ku ajiye, ku jinkirta musu hatta yusliha, har sai sun yi sulhu.
Idan ba su yi ba, ni ma ba zan gyara aikinsu ba, ba zan karɓi aikin ba.
Mm.
So su ɗauka dukkan su yanzu ba aikin wanda za a karɓa.
Subhanallah.
Su ɗauka ma kansu haka, domin annabi ne ya faɗa, ni ba ni na faɗa ba.
Mm. Mm.
To saboda haka ka san wannan ko yana da hatsari.
Akwai hatsari.
To idan Allah ya tayar da kai yanzu baya karɓan aikin ka, me kake ciki?
An samu matsala.
So wannan duniyar ba inda za ta kai mu. Idan yanzu mata suna kishi saboda kwana ne ko dan sun auri namiji, wata rana za su neme shi su rasa.
Ƙwarai kuwa.
Idan kishin nan da ake saboda abun duniya ne, wata rana za a mutu a bar shi abun duniyan, ko kuma abun duniyan ya tafi ya ƙare.
Mm.
Amma shi kabarin yana nan, amma shi Allah kuma yana nan, amma kuma shi hukuncin ma yana nan.
Ƙwarai.
Saboda haka wanne zaki zaɓa ma kanki?
Mm.
Allah zaki bi ko son zuciyarki zaki bi ki zauna ranar mutuwa ki ɗanɗana da bayan mutuwa ki ɗanɗana? Dole ne a yi makai hukunci.
Mm.
To amma sai manzon Allah ya ce khairuhuma, mafificinsu shine
Mm.
wanda ya fara magana da ɗan uwansa.
Na'am.
Da haka musulunci ba zai bata dama ba wai idan gari ya waye ita ma ta ƙi yin magana. A in ta fito ta same ta ce assalamu alaikum, ko ta amsa ko kar ta amsa, ita dai ita ce khair, ita ce mafi alheri.
Mm. Ta ji ta Mm. Na'am.
Manzo Allah ce ke ɗin da kika fara maganar ke ce mafi alherin.
Na'am.
Sannan zan yi magana ba za ta kula ni ba.
Mm.
Eh, ba za ta kula ki ba. Manzo Allah ya sake ba da mafita.
Na'am.
Idan ba ta kula ki ba, akwai waɗanda suka fi ta alheri za su kula ki. Aka ce su waye ya Rasulullah? Ya ce mala'iku. In kai sallama su za su amsa.
Na'am. Na'am.
To idan dan adam ya ki amsa sallama, mala'ika ya amsa, ba shikenan ba an yi gaba.
Kenan, ƙwarai kuwa. Mm.
Ke kullun kika fito kika ganta ki ce assalamu alaikum, ina kwana, kar Allah ya sa ta amsa.
Mm. Mm.
Wallahi sallar ta ba zai mata amfani ba gobe kiyama. Allah ya sa wannan matar tana jin ake.
Mm.
Don duk wanda za a ce yanzu aikinsa ba zai karɓu ba, ina ga inda yana da sauran rabo ya kamata ya canza hali ya dawo ya rinka magana.
Tabbas. Amma ita malam in ta yi mata magana ita ta tsira ai.
Ta tsira mana.
Na'am.
Shi yasa annabi ya ce khairuhuma, mafificin su shine wanda ya magana.
Mm.
Man bada'a bil kalam, wanda ya fara da magana. Kawai in kin fito assalamu alaikum ina kwana, ko ta ce lafiya ko ta ki cewa lafiya, ke ce mafi alheri. Amma cewa dukkan ku taru ku zama abu ɗaya, ke ba za ki magana ba, ita ba za ta yi magana ba, to duk ayyukan ku sun tsaya a wajen Allah, ba wanda za a karɓa.
Sauran maganganu da ake na yau da kullum a gida wannan duk dama ba buƙatar su.
A'a, ai
Wannan su ne almuhim.
ba sai ka samu dama ba.
Ƙwarai kuwa.
Ai sallama ita ce mabuɗin magana.
Mm.
To kayi ba amsa ba, ka ce ina kwana ba amsa ba, ai ka sauke nauyi.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Sauran maganganu ina za su shigo?
Mm.
Ka sauke nauyi, kuma Allah ya ce kai ne, annabi ya ce kai ne mafi alheri. Saboda haka ta ci gaba da yi mata sallama, ta ci gaba da cewa ina kwana, ko ta amsa ko ba za ta amsa ba.
Mm.
Kada ta ce ta gaji.
Mm.
Daga ranar da ta ce ta gaji ta daina, to sun shiga sun zama abu ɗaya.
Ita ma ta shiga cikin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da, barka dai, da wa muke magana?
Malam Nura, barka da aiki. Ina tare da Amira. Malam, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin. Ina godiya.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ɗaura a cikin mizani.
Amin. Amin.
Amin ya Allah. Akwai tambaya?
Amma akwai tambaya guda biyu.
Na'am.
Amma an sami mai biyu.
Na'am.
Malam, kamar mace ce take kasuwanci haka,
Mm.
Mm.
to da damana ya fi ɗan tafiya kasuwanci.
Mm.
Na'am.
To idan bayan damana haka kasuwan dai ba ta tafiya amma dai tana ɗan taɓawa.
Mm.
Mm.
To kuɗin za ta iya siyan kamar amfanin gona kamar wake haka ta ajiye, ko kuma a'a shi ma yana ɗaya daga cikin tsinuwa da aka yi.
Mm. To.
Yana ciki.
Yawwa to.
Kan ma mai nisa yana ciki.
Sannan na biyu malam,
Mm.
to kamar idan ta ba da aron kuɗin
Mm.
Na'am.
kuma sai take tunanin kuɗin ba zai fita ba.
Mm.
Za ta iya cewa a ba ta amfani ko kuma a'a shi ma dai kawai ta karɓa kuɗin ya fi alkhairi.
Mm.
Bashi daban,
Mm.
yawa sayan amfani daban.
Eh malam, kamar idan kuɗin ba zai fita ba ne.
Mm. Ma'ana ta ba
A'a.
To take tunanin na
da rance.
Ah, to ya ba zai fita ba, to ya za a yi ta ba da amfanin? Ba sai ta sayar da amfanin ba ta biya kuɗin?
Na. Mm.
a'a dai ita ta bayar. Ita ta bayar aron kuɗin.
Ita ta ba da aron kuɗin.
Mhm.
Yawwa, Akan in an yi wannan za a bata, in an yi girbi.
In an girbe amfanin gonar za a bata.
Yawwa.
Shi ma wannan ba a yin sa saboda abu biyu ne a cikin abu ɗaya.
Mm.
Yawa, abu biyu ne a cikin abu ɗaya.
Mm.
Ba za ka ba da kuɗi a biya ka da amfani ba, saboda amfanin ba shi da mizanin kuɗin.
Amfanin gona. Mm. Mm.
Kuɗi mun san yawansu, amma abin da aka bayar wancan shi kuma sayansa ake.
Mm.
Misali, ba za ka ba da kuɗi a biya ka da amfanin gona ba,
Mm. Mm.
sai dai a sayar da amfanin gona a biya ka kuɗi.
Mm.
Saboda akwai wani wayo da ake a ciki wadda ke cutar da mai noman.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Shi kuma musulunci baya son kowane ɓangare ya cutu.
Mm.
Zai yi wahala yanzu ka ba da kuɗi kuma a sayar maka amfanin akan yadda ake sayarwa, ba zai yi ba.
Mm. Yadda ake so zai. Mm.
Saboda haka akwai cutar da manomi.
Cutarwa.
Yawwa, an baka 10,000?
Mm.
Na'am, to 10,000 za ka biya
Mm.
idan kaka ta yi, kuma ba za ka ƙara masa ko kobo ba, don dama babin taimako ne.
Mm.
Ka gane?
Mm.
In kuma ya gama amfaninsa, to baka da tasiri akan amfaninsa, sai ya sayar ya biya ka.
Mm.
Ko da kuɗin 10,000 nan sun fi kuɗin buhu ne, ya je ya sayar ya dawo maka da kuɗin ka.
To amma misali malam, idan mutum shi amfanin gona yake da buƙata, za a iya kimanta iya na daidai kuɗinsa a basa?
A ba kimantawa ake ba, ai kimantawa wani abu ne daban.
Mm. Eh, to a daidaita kuɗin.
Kasuwa ake kaiwa sai ya je ya saya.
Mm. Sai an je kasuwa.
Yawwa, musulunci dai baya son duk wata hanya da zaka bi kai wa wani mutum wayo, ba za a yarda da ita ba.
Mm.
Duk kuma bashin da zai jawo maka amfani shi ma ba a yarda da shi ba.
Mm.
Duk bashin da ka sani in ka ba da shi zai jawo amfani, to shi ma ba a yarda da shi ba.
Mm. Mm.
Domin bashin da ka bayar zai sa wa mai amfanin ya sauƙaƙa, to ba a yarda ba.
Saboda. Mm.
A kai shi kasuwa a masa kuɗi iya farashinsa, sai a zo ka biya.
Zaka bi. Mm.
Wannan shine ka fita, babu wani abu.
Mm.
Amma ba zai yi kai da shi ku yi wannan kawai shikenan, za ka masa wayo, kuma musulunci baya son wayon.
Yarjejeniya. Mm. To.
Saboda akwai abin da za a yi na cutar da shi. Amma a kai buhun waken kasuwa, nawa ake sayarwa?
Mm.
Eh, kaza ne, to shikenan.
Mm.
Nan ma abin da za a yi, idan aka je kasuwar ta tsayar da farashin, sai ka saya ka ƙirga kuɗi cif cif ka bashi, yanzu ka sai buhu ne.
Mm. Mm. Bashi. Mm. Mm.
Shi kuma sai ya ƙirga kuɗinka da kake bin sa bashi ya biya ka.
Ɗinka da kake yi. Na'am, ya dawo ma da su.
Wannan ita ce gaskiya, an yi ta keke da keke, la darara wala darara.
Idan ba a yi haka ba akwai zamiya kenan.
A akwai zamiya, ai ba a yadda ba. Sai ya kai kayansa kasuwa, sai a je, to shikenan sai ka saya.
Mm. Mm.
Dubu nawa ake sai da waken, dubu nawa ake sai da masarar, kaza ne. To na siya, ƙirga kuɗi cacas ka bashi.
Tafiya.
Wannan shine hukuncin ciniki, yanzu ka siya.
Na'am. Mm.
To shi kuma daga can sai ya ƙirga kuɗin ka ya biya ka bashi, ba kare bin da mu.
Mm.
Amma a tsaya wannan akwai wani wayo da ake so a yi wadda shari'a ba za ta yarda da shi ba.
Mm. Ƙwarai. Mm. Tabbas.
Suna neman yadda za a yi su cuci wadda aka bashi bashin ne, to ba za mu yarda da wannan ba.
Mm. A ɗan cuci. Ƙwarai kuwa. To, kiraye-kirayen da yawa, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da aiki, barka barka.
Sai dai gashi ka shigo layin mata kuma ina fatan za ka shigo layin maza. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Ana magana da Abubakar Sadiq Kasuwar Masalayi Alhaji Muktar Mai Burodi, ina muku fatan alkhairi da kai da babanmu malam, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya.
Ga tambaya na kai da malam game da harkar aure wanda yake game da harkar ƴan mata. Malam, na ji an ce mace ita sa turare ta fita kamar ta zama kamar mazinaciya. Dole ke tambaya malam, ya yi takaita ga matan aure da ko har da ƴan mata?
Mm. To.
Duk matar da ta balaga da ita ake,
Mm. Na'am.
saboda shi turare akwai abin da yake sakawa. Baka ga wani daga cikin magabata sahabbai da zai aurar da yarsa sai da ya sai turare ya bata, ya ce in za a kwanta ki saka.
Mm. Mm. Mm.
Domin shi mace in ta sa turare akwai abin da yake harbin namiji, yake jawo soyayyar namiji.
Mm.
Shi yasa mace in za ta zo ta tsaya ta yi ƙanshi, to za ta ja hankalin namiji.
Mm. Mm.
Musulunci ya haramta sawar mace.
Mm.
Hadisin da yake magana Abu Hurairah ne ko mai alwasayil minbariya ya kawo da sauransu, duk inda ka tafi zaka samu. Kuma hadisi ne wanda babu ba rinton da zaka masa da za ji a ko yana da rauni ko wani wane.
Ba. Mm. Mm.
Abu Hurairah a bakin masallacin manzon Allah mace ta wuce sai ya ji kanshin turare, sai mata magana ya ce alil masjid, Dan ki zo masallaci kika sa turare?
Mm.
Ta ce eh. Sai ya ce mata kin ga me wannan kabarin? Shine annabi ya nuna kabarin. Ya ce ke mazinaciya ce, ki koma gida ki yi wankan janaba. Ba ruwan Allah da ke ma'aikaciyar gwamnati ne. Ba ruwan Allah da wannan, gara ki sani. Ba ruwan Allah da ciwon a'a ke bazawara ce. Ba ruwan Allah da ciwon ke budurwa ce, kawai mace ya haramta ma. Ba ruwan Allah da wannan. Allah kawai hukuncin shari'arsa yake son ki bi, ki bi shi, ki masa biyayya. Ya san hikimar da ya sa ya haramta wannan abun akan mace. Don haka mace ta saka wannan, kai ko wani mai mai ƙanshi da ƙanshinsa yake tashi ba turare ba, ba a yadda ba. In ka dubi wasayal mimbariya ya kawo waɗannan abubuwa, ya jeranta su da wasu illoli da suke faruwa. Saboda haka Allah ba ruwansa. Ka san akwai ma'aikatan gwamnati 'yan a cancare, 'yan a saka turare a yi kwalliya, a saka gwaggwaro, a fito a saka tabarau. Duk dai wata hanya ce ta yaudara. Musulunci ba ruwansa, yana son ki bi dokokinsa ne, shine zaki tsira. Ba ruwansa da wannan. Don haka da matar aure da wacce ba matar aure ba, da duk wata balaga ta saka turare ta fito, ai ba ta ajiye jikinta a can ba. Balle a ce matar aure ne. Ba ta ajiye jikinta a can ba, da jikin take tafiya, da kuma ƙanshin turaren take tafiya. Innaha zaniya, cewa mazinaciya ce. Innaha zaniya. Aba Huraira yake wannan magana. Ko ba wata mata da za mu yarda da ita wai mu ajiye Aba Huraira sannan ita mu ɗauke ta. Ko ba wata mata da ta kai girman manzon Allah wai da za mu ajiye maganar manzon Allah wai mu bi ta akan wannan. Babu wannan matar, ba a yi ta ba. Babu ita. Manzon Allah shine gaba, shine asdaqul qa'al, mafi gaskiyar masu magana. Dan haka ya faɗi magana kuma ya tafi. Shine wannan gaskiyar magana.
Malam,
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Da Fatima ne daga Bypass, malam, ina yi wa malam fatan alheri.
To malam yana To bismillah.
Malam, ina da tambaya ne. Tambaya na shine mutum ne bayi da lafiya, yana kwance kuma zai iya tashi ya je bayan ɗaki.
To ga layin ki kuma ya riga ya katse wallahi. Muna fatan zaki sake.
Bai iya zuwa ban ɗaki?
Yana iya zuwa ban ɗaki. To wataƙila ko tana son ta ce
A wannan bata kawai, tunda bata iya isar da abin da take son isar ba, ba za mu iya yin hukunci a kai ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke magana?
Malam Nura, barka, muna magana da Maman Kayi na.
Na'am, ga mu tare da malam a gurguje, akwai tambaya?
Na shigo ne yi muku fatan alheri tare da malam, muna godiya.
To muna godiya.
Allah ya ji kan iyayen malam mun
Amin. Mun gode. Kuma muna godiya. Allah ya yi albarka.
Lokacin namu ya kusa kurewa, amma dai za mu ɗaga kira ko guda ɗaya. Wa alaikum assalam.
Barkan ku da wani lafiya.
Alhamdulillah, a gurguje, da wa muke magana?
Alhamdulillah.
Ina ta muna magana da Abdullahi da kakan zai.
Na'am.
Na'am.
Ina masu malam fata alheri, Allah ya saka da alheri.
Amin, muna godiya mu, Allah ya muku albarka.
Allah ya kare jini.
Amin, mun gode.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke magana? To Ummi, ga mu tare da malam, akwai tambaya? To malam godiya.
Muna godiya.
Tambaya na shi ne malam, wani sadaka ne ana yi wa mamaci ya kamata mutum ya riƙe wa mamaci?
Na'am.
Sadaka ko wani abu ko hatsi ne ko kuma wani abinci ne ko kuma wani tufafi ne ya shigo ne.
Na'am. To.
Sadaka ita sunanta sadaka. Ko riga ka bayar za a ce sadaka. In ka ba da kuɗi za a ce sadaka. In ka ba da hatsin gero za a ce sadaka. In ka dafa abinci za a ce sadaka. Sadaka sadaka ne, general suna ne wanda ya game komai. Idan dai an kira shi da sunan sadaka kuma aka yi da niyyar Allah ya kai wa mamacin lada, shikenan an gama. Saboda haka ko nama ne, ko riga ce, ko gero ne, ko dawa ne, ko maiwa ne, ko dafaffen abinci ne, ko ruwa ne, duk abin da ka ba da shi da sunan sadaka kuma kana son Allah ya kai wa mamacin lada, yayi. Wannan shine kawai. Saboda haka ba wani nau'in, duk abin da aka kira shi sadaka, in an yi sadakar da shi, to shikenan ladan zai isa ga mamacin. Yawa.
Mai sauraro, kusan da haka ya kamata mu dakata a cikin wannan shiri na Mumbarin Mata, wanda Sheikh Adamu Muhammad Kuro yake shigowa domin isar da saƙon Allah Tabaraka Ta'ala zuwa ga al'umma. Kuma da haka ne muke sanar da mai sauraro cewa in Allah ya so, daga wannan mako ranar Litinin da misalin ƙarfe 10:30 na dare za mu ringa sanya muku maimacin wannan shiri daga nan gidan rediyon tarayya Jihar FM. Ƙarfe 10 na dare ranar Litinin za mu ringa sanya maimacin wannan shiri, saboda wasu suna sauraron rediyo musamman idan dare ya yi. Wannan ya sa muka kai shi wannan lokaci. Insha Allah daga wannan mako za mu fara maimaita wannan shiri, da fatan mai sauraro zai tara. Ga waɗanda suke da tambayoyi ba su samu damar shigowa cikin shirin ba, akwai layin da muka ware za ku tura tambaya, za mu duba kuma idan malam ya shigo a mako mai zuwa domin wato miƙa tambaya zuwa ga malam ya bayar da fatawa daidai fahimta. 07026475474, 07026475474. Da haka muke wa malam sallama irin ta addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna addu'ar Allah ya mai da malam gida lafiya, kuma akwai addu'a da aka saba yi mana da zuri'ar mu da ƙasa, musamman yanayin da ake ciki. Malam, muna fatan za a yi mana addu'a kamar yadda aka saba a cikin wannan shirin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki, Ubangiji muna roƙonka ya Allah, wannan al'amura da mutane suke ciki na wahala, Ubangiji ka kawo musu sauƙi. Wannan ƙasa Allah ka kawo mata ɗauki ya Allah.
Amin.
Jihar mu nan Ubangiji ka sanya mata albarka, ka tsare mu a cikin ta ya Allah.
Amin ya Allah.
Ubangiji akwai bayinka da ba sa samun abinci sau biyu ko sau uku a cikin wuni guda. Allah kana da abin ciyar da su ya Allah, ka ciyar da su. Ubangiji muna roƙonka duk waɗanda suka rasa ka ba su.
Amin ya Allah.
Marasa lafiya a asibiti ka ba su lafiya ya Allah. Muna roƙonka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka sanya mana sauƙi cikin wannan al'amura.
Amin ya Allah.
Ka shiryar da matasanmu, ka yi riko da gidajenmu, ka yi riko da albarka, mana albarka cikin gidajenmu da matanmu da 'ya'yanmu da rayuwarmu da iliminmu ya Allah, ka yi musu albarka.
Amin.
Ubangiji ka tsare mu da dukkan tsaronka ya Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.